Ina masu complain? Da dama mutane suna kira na suna complain ɗin kamar idan gwanda su ta fara fure, furen yana kakkaɓewa, baya zama balle ya fito da ɗa, gwanda ta ci gaba da yin 'ya'ya. To, akwai dalilai da ɗan dama masu sa wannan hakan ya faru. Na ɗaya, ba da ruwa da yawa. Kun san too much of everything aka ce is bad. In abu yayi yawa bai da kyau. Akan so a yi komai a yi shi daidai gwargwado yadda ya kamata. So idan ruwa yayi yawa ma gwanda, tana karkaɗa fure. Haka idan ruwa ma yayi ƙaranci, tana karkaɗa fure. Sannan wani dalilin kuma da ke sa ku ga furen fulawa yana karkaɗewa, idan gwanda ta fara fulawa, akwai ƙwari da ke shiga cikin fulawar sai su cinye furen ta ciki, sai ya sanya furen yana faɗuwa. Ba gwanda kaɗai ba, har da kamar su apple, su lemu da dai sauran bishiyoyi masu yin fure. So a duk lokacin da ka ga bishiyarka, dama ana son mutum yana yin feshi, ba ma sai ka ga bishiyar ta fara fure ba. To in ma ba ka yi, idan ka ga bishiyar gwandarka, ya Allah apple ne, lemu ne ko menene ya fara fure, sai ka dage wurin yin feshi duk bayan sati, feshin ƙwari. Ka samu mild abin nan, mild pesticides, wato wanda bai da ƙarfi sosai kuma mai kashe ƙwari, sai ka rinƙa yin feshi da shi. Haka yin hakan zai sa furen ya tsaya, sannan kuma ya kore maka ƙwarin da za su haddasa a furen ya zo ya faɗi. Sannan akwai wani abu kuma, lack of nutrition, shi ma yakan sa fure ya faɗi, wato rashin ba bishiya taki, takin da ya kamace ta, shi ma yakan sanya fure yana karkaɗewa. So sai ku lura da waɗannan abubuwa. So ga waɗanda suke da wannan complaint ɗin, ku ne za ku iya gaya ma kanku menene yasa furenku yake faɗuwa. Za ku iya ba kanku wannan ansa. Idan kana ba da ruwa da yawa ne, ka sani. Idan kuma baka ba da isasshen ruwa, ka sani. In baka yin feshi ne, ka sani. In kuma baka ba da taki ne, ka sani. So sai ka lura da waɗannan abubuwan da kake yi, sai ka gyara. Shikenan.